Alhamdulillah, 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 allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala ashraf khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi. Masu ganinmu da sauraronmu, muna muku godiya, muna muku fatan alheri, muna muku addu'a bisa taya mu farin ciki da kuka yi wajen samun wannan tasha tamu ta Salsabil TV, wanda alhamdulillah har yanzu tana mataki na gwaji, kuma muna samun wayoyi da fatan alheri da addu'o'i da murna bisa wannan ƙari da muka samu bayan tashoshi da muke da su na sunna masu yawa, kuma gashi mun ƙara samun wata, wanda wannan duka zai ƙara taimaka mana wajen aikin da'awa da kuma ƙara wayar da kan mutane akan ayyuka na addinin Musulunci. Kuma alhamdulillahi, daga lokacin da aka fara wannan gwaji zuwa yanzu mun ga alamun ci gaba, kuma mun yi fatan insha Allahu waɗannan tashoshi namu duka za su ɗore cikin albarka, cikin alkhairi, bisa saƙon da ake isarwa da su. Sannan kuma mun samu shawarwari cewa waɗanda ba sa ko suke nesa ko kuma inda suke tauraron ɗan adam ɗin da muke amfani da shi baya kai musu, cewa sun ba da shawara cewa a buɗe channel da sunan ita Salsabil a kan YouTube, da kuma shafi da muke da shi na Facebook shi ma da sunan Salsabil, wanda waɗanda ba su samu daman ko ba su samu lokacin hawa wajen talabishin ba za su iya samun mu akan wannan wato a shafuka guda biyu da sauran gurare dai da ake amfani da su a social media. To insha Allahu muna ƙara yi muku albishir cewa mun buɗe waɗannan shafuka da sunan wannan gidan talabishin namu. Yanzu za a iya samun mu a channel na YouTube, za a iya samun mu a Facebook, za a iya samun mu a X, za a iya samun mu a sauran gurare. Kuma mun zo da tsare-tsare daban-daban waɗanda suka shafi koyar da tauhidi tsantsa da kuma koyar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa tafarkin magabata, da kuma koyar da tarbiyya, da koyar da sana'o'i, da koyar da ɗabi'u masu kyau waɗanda za su ƙara inganta mana zaman lafiya da tsaro da alkhairi a wannan ƙasa tamu da ma duniya baki ɗaya. Da haka wannan albishi ne ga dukkan masu amfani da harshen Hausa cewa wannan gidan talabishin zai ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa waɗanda suka shafi addini da rayuwa da zamantakewa. Mun yi hira da ƙwararru a fannoni daban-daban, musamman akwai tarihin Kano tun daga kafuwar ta har zuwa yanzu, wanda mun samu ƙwararre cikin masana tarihi zai mana wannan tarihin, da ma tarihin wannan ƙasa tamu ta Hausa tun daga kafuwarta zuwa yau da abubuwa da suka biyo baya waɗanda suke har zuwa ranar da muke ciki yanzu. Sannan kuma da ɓangarori na tarihin addinin Musulunci tun daga kafuwar addinin Musulunci da dauloli da aka yi guda 30, shi ma akwai shirye-shirye akan wannan. Sannan akwai magana akan kafuwar masarautunmu na wato Musulunci da aka yi a wannan ƙasa, da kuma tarihin kasuwanci da sana'a da zamantakewa. Akwai fili da muka ware musamman domin matasa, akwai kuma fili da muka ware domin mata, akwai fili da muka ware musamman domin yara masu baiwa, masu zaka'i, domin a ƙara renon baiwarsu da zaka'insu. Akwai fili da aka ware domin koyar da sana'o'i, akwai fili da aka ware domin wato koyar da ilimin kimiyya cikin harshen Hausa, da kuma fili da aka ware musamman domin koyar da harshen Larabci da kuma zamantakewa tsakanin al'umma. So muna ga wannan talabishin namu zai shiga ɓangarori daban-daban, ba iya wa'azi kaɗai za mu dinga ba, za mu yi wa'azi ta fuskoki daban-daban, koyar da sana'a addini ne, koyar da zamantakewa addini ne, koyar da rayuwa da yadda za a yi ta cikin sana'a, cikin mutunci, cikin daraja. Duk wannan yana cikin addini. Saboda haka za mu faɗaɗa ayyukanmu su shafi waɗancan ɓangarori da wasu abubuwa da yawa ma da za ku gani insha Allah. Muna godiya ga duk waɗanda suka ba da gudunmawa har gidan wannan talabishin ya kafu. Sannan muna godiya da malaman da suka yi kira da a dinga saurare ko ana kallon gidan wannan talabishin, wanda za ku yi ta ganin su lokaci bayan lokaci akan shafuka daban-daban. Kuma insha Allah za mu dinga sanar da ku daga shafukanmu a duk lokacin da za a ɗora wani program sabo daga cikin waɗanda aka yi ko aka ɗauka. Sannan kuma ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da wata shawara ko yake da wani abu da yake son ya gabatar wanda zai amfani al'umma. Wannan talabishin naku ne, namu ne, duka mu gabaki ɗaya. Duk wanda yake da wata shawara ko shi akan kansa yana da wani program da yake so ya gabatar wanda zai amfani al'umma a fannonin kimiyya ko a fannonin zamantakewa ko a fannonin ilimi ko a fannonin sana'a Ko wasu fannoni masu amfani. Abin da zai kawai ya rubuto mana tsarin mu gani. Idan muka ba wa ɓangaren mu suka duba, suka ga abin ya dace da manufofin da suka sa muka buɗe gidan talabishin ɗin, to insha Allah za mu ba shi dama ya gabatar da wannan shiri tare da mai gabatarwa. In kuma mun ga ya dace da ƙa'idodinmu, insha Allah za mu ɗora shi akan wannan shafi namu. Muna godiya ga kowa da kowa. Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah kuma ya bar zumunci, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka addinin Musulunci, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum.